Ƙarin bayani, 'yan ta'addan Boko Haram sun dira garin Gaidam. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum. Sau biyu a jere 'yan ISWAP sun kai mummunan hari jihar Yobe. Da farko sojojin sama sun samu nasarar fatattakan su ranar Juma'a. Haka zalika kuma sun kai hari na'urorin kamfanin sadarwa na MTN da Airtel. 'Yan ta'addan Boko Haram sun kai hari ƙaramar hukumar Gaidam, mahaifar tsohon gwamnan jihar kuma sanata mai ci a yanzu Ibrahim Gaidam. Mazauna garin sun bayyana cewa 'yan bindigan sun jira garin ne da yawansu suna harbe-harbe kan mai uwa da wabi. Bayan haka mazauna garin Gaidam a jihar Yoban sun wayi gari babu damar kira mutane da wayoyinsu sakamakon katse wayoyin kamfanin sadarwa MTN da Airtel ɗin da 'yan ta'addan suka yi. Garin Gaidam ne mahaifar muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda Usman Alkali da kuma tsohon gwamnan jihar Ibrahim Gaidam. Da farko 'yan ta'addan sun kai hari garin da yammacin Juma'a, amma suka arce sakamakon ruwan wutan da sojoji suka yi musu. Ali Maina, ɗaya daga cikin mazauna garin, ya ce bayan da sojoji suka wuce 'yan ta'addan suka dawo, Daily Trust ta rawaito. Ya ce sun aikata ta'asa da safen nan. Muna ganin gidan na ƙonewa kuma sun fasa shaguna suna kwasar kayan abinci. Abin ya fi ba mu tsoro yanzu saboda ba mu san manufarsu ba. An yanke mu daga layukan MTN da Airtel saboda yankin abin. Yanzu muna neman kariyan Allah ne. Suna da motoci Hilux sama da 15. Bayan haka kakakin hukumar rundunar 'yan sandan jihar ne Dungus Abdulkarim ya tabbatar da sabon harin. Garin na Gaidam da ma jihar ta Yobe gabaki ɗaya suna fama da rashin tsaro. Sai ga kuma wani labari na daban daga bakin shugaban hafsin sojojin, Laftanar Janar Ibrahim Attahir, ya bayyana wa majalisar dattawa cewa a ƙara musu kuɗi don sayan makamai da kayan yaƙi. Tasirin ya bayyana hakan ne ranar Laraba yayin da yake karɓar baƙuncin kwamitin majalisar dattawa kan hukumar soji a ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja. Rahoton da The Cable ta bayyana. Ya ce hukumar na buƙatar goyon bayan kwamitin don kawar da dukkan matsalolin tsaro a ƙasar baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mun sake saduwa da ku a wani labaran na gaba. Ga wanda bai danna mana subscribe ba, ya daure ya danna mana da kuma ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu.